Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature Afra ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na biyu, tare da ni Abba Effects. Da asuba kuwa sai ga fadawa guda uku sun shigo rumfar bayi. Dubu ce ta yi saurin tararsu, lafiya kuwa? Ɗaya daga cikin fadawan ne ya ce, daga gidan Galadima muke, yaronsa Garbati ya ga wata baiwa a cikin rumfar nan jiya, shi ne ya turo mu mu tafi da ita. Gaba ɗaya hankalinsu duk ya tashi don sun fahimci Garbati ya siyi Talatu ne a matsayin sadakarsa. Ɗakin da Talatu ke ciki Dubu ta shiga ta fito da ita, tana kuka sosai fadawa suka fusgo ta suka yi gaba da ita. Juwairiya da take rakuɓe duk tana kula da abin da yake faruwa. Hansai ce ta kamo ta ta mai da ita cikin ɗaki, sannan ta sake yi mata nasiha a kan kada ta sake a san taban fuskarta na ƙarya ne, idan ba haka ba ita ma yadda haka za a zo a tafi da ita kamar yadda aka ɗauke Talatu. Gari na yin haske haka Laure ta shigo ta sake yi mata make-up ɗin da na taban nata. Tana shiga sashen Zainaba ta tarar da ita tana ta sharar baccinta. Ruwan wankanta ta shiga ta haɗo mata, sannan ta zauna a gefe ta tsunduma a cikin tunani. Zainaba ce ta miƙe ta ci karo da fuskar Juwairiya da sauri ta ɗauke kanta ta ce, ke me ya samu fuskar ki haka? Ƙonewa kika yi? Juwairiya ta miƙe da sauri ta ce, Allah ya huci zuciyarki. Ranki shi daɗe, jiya ne ruwan zafi ya kifar min a fuskata. Zainaba ta yi fuskar tausayi, Allahu Akbar, yanzu haka fuskar taki za ta zauna kenan? Ta yamutse fuska. Juwairiya ta yi murmushi kawai sannan ta sanar mata da ta haɗa mata ruwan wankanta. Da rana Zainaba ta ce da ita su je gidan Waziri. Bafade ɗaya suka ɗauka da ya yi musu rakiya. Duk inda suka bi sai mutane su shiga nuna Juwairiya da ke bayan Zainaba. A haka har suka shiga gidan Waziri. Hajara matarsa ce a zaune tsakar gidan, sai ɗiyarta Khadija da ke gefe tana wasa da ‘yar tsana. Zainaba na shigowa Khadija ta miƙe da sauri ta zo ta rungume ta. Idonta na kaiwa kan Juwairiya da ke can baya, ta ja baya kaɗan tana yatsuna fuska. Wannan fa ta nuna Juwairiya. Zainaba ta yi murmushi ta ce, sabuwar baiwa ta ce. Khadija ta ce, au, ai ni tsoro ma ta bani. Zainaba ta ce, ƙonewa ta yi fa. Sa'annan ta ƙarasa wajen Hajara ta gaishe ta. Suna zaune ne suna wasan su, Juwairiya na rakuɓe a gefe ta yi shiru abinta. Khadija ta yi fari da ido ta ce, wai ina yaya Jalal ne? Kin san tun ranar da na zo wajenki, ran nan ban sake ganin shi ba. Zainabu ta taɓa baki, ai ke ya dama, ni muna gida ɗaya ma sai mu fi sati ba mu haɗu da shi ba. Sun yi hira sai da yamma sannan Khadija ta shirya suka taho tare, wai ita a dole sai ta ga Yarima yau. Suna shiga cikin masarautar a can filin wasa da doki ta ƙyallo shi a tsaye tare da wasu samari sa'annin shi. Khadija ta kalli Zainaba tana washe baki, la kin ga yayan can ma ashe. Kafin Zainaba ta amsa mata tuni ta ƙara gaba cikin saurinta. Zainaba ta girgiza kai, lallai bata san wane irin so Khadija ke yi wa yaya Jalal ba, duk da wulaƙancin da yake yi mata ita ba ta gani. Zainaba na cikin wannan tunanin ne Khadija ta dawo da saurinta. Zainaba ta ce, a'a ya na ga kin fasa zuwa kuma. Khadija ta ɗan taɓe fuska, ai ba zan iya zuwa ni kaɗai ba, kada ya gane dan shi na je wajen. Ta riƙo hannun Zainaba, don Allah mu je ki raka ni, kin ga sai na ce ki zo. Ke na zo yi wa rakiya, mu shi ne za mu ratsa ta wajen. Zainaba ta ce, wa ni? A'a, ke je ki je ke da ke kaɗai abinki. Juwairiya kuwa da take baya tana jin su. Tana jin su ne kawai. Khadija ta hau magiya, dole ta sa Zainabu amincewa ta juya ta ce wa Juwairiya mu ƙarasa can. Juwairiya kai kawai ta gyaɗa suka yi gaba.
Yarima, gaskiya ni kam ka yi min wayo. Tun yaushe ka ƙware a wajen kilisa, wato wasan doki, haka ne? Yarima ya murmusa cike da girman kai zai yi magana, su Zainabu suka iso wajen. Khadija ta yi saurin gaishe shi, ko amsawa bai yi ba, ya wani ɗauke kai. Zainabu ta taɓa baki, dama ta san haka zai faru. Khadija ta ce, "Yaya, kwana biyu." Yarima ya juyo da shirin dizga ta, idanuwansa suka kai kan fuskar Juwairiya. Ai da sauri ya ɗauke kai yana faɗin, "Menene wancan abin? Wa ya ce ku zo min da wannan abin?" Da mamaki duk suka ce suke kallon shi. Ya kalli bawan da ke gefen shi, "Fitar min da wancan abin." Ya nuna Juwairiya, sai a sannan suka fahimci me yake nufi. Zainabu ta turo baki, "Yaya, baiwar tawa ce za a fitar maka da ita?" Ya ɓalla mata harara, "Ba kya ganin fuskar ta ne? Jibi fa wani abin da yake jiki." Khadija ta fusgo Juwairiya. Ta shiga janta daga wajen, sai da suka sha wata kwana sannan ta jefar da ita ƙasa tana faɗin, "Kada ki kuskura ki ƙara tsayawa a gaban yaya, kin ji? Na faɗa miki." Ta yi gaba kawai ta ƙyale ta. Juwairiya ta ji wani abu ya tsaya mata a maƙoshi, tsanar Yarima ta dasu a cikin zuciyarta. Ita ce ma waccan abin yake nufi a matsayinta na mutum. Kuka ta shiga yi tana tunanin wace irin rayuwa ce haka suke fuskanta, don kawai su bayi ne ake ƙyamatarsu ana zaluntar su. Ta miƙe haɗe da kakkaɓe jikinta sannan ta rakuɓe a gefe tana jiran uwar gidanta Zainaba. A gajiye ta dawo rumfar bayi, fuskar nan tata babu walwala. Tana shiga ta hango 'yan matan bayi na ta wasa. Wasu na gefe na ta langa, Hansai ta ƙaraso wajenta tana faɗin, "Sannu 'yata, sai yanzu?" Ta gyaɗa kai kafin ta ƙarasa ɗaki a sanyaye. Har ta ci abinci ta kwanta, tunanin wulaƙancin da Yarima ya mata ɗazu kawai take yi. Miƙewa ta yi kawai ta fita waje ita ma ta shiga cikin wasannin da ake yi. Bayan shuɗewar shekaru 7, gaba ɗaya masarauta yau a hargitse take, a sanadiyyar auren da ake yi na Yarima Jalal da ɗiyar Sarkin Adamawa, wato Gimbiya Surayya, da ake yi a ranar ta yau, wato 6 ga watan Satumba. Mutane ne danƙam a cikin masarautar, ko'ina ka kai idonka ba za ka iya ganin ƙarshen mutanen ba, hidima kawai ake yi ana ta shirye-shiryen amsar dangin amarya da ke tafe daga ƙasar Adamawa. Can na hango 'yan wasan doki wato kilisa suna ta ƙoƙarin shiryawa, a gefe kuma 'yan busa algaita ne ke ta yi, masu ganguna su ma suna ta bugawa. Masarautar dai gaba ɗaya ta ɗau sautin kiɗa mai ƙayatarwa. 'Yan wasan wuƙa kuwa da 'yan farauta na ta baje kolinsu a wajen suna nuna bajintarsu. Tun asuba duk baiwar da ke cikin rumfar bayi ba ta zauna ba, rabinsu duk suna cikin madafa ana ta girke-girke da dahuwar abinci na gani na faɗa. Don shanaye sun fi 100 ne mai martaba ya sa aka yanka, banda kuma kaji da wasu ƙananan dabbobi. Hansai ce na hango duk hidima ta yi mata yawa. Can sai ga wasu kuyangi sun shigo wajenta sun nufa cikin da saurinsu. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Hansai, wai ina Juwairiya ne? Gimbiya Zainabu na can tana ta faman neman ta. Ta ce idan mun ganta mu sanar da ita cewa su haɗu da ita a can sashen Gimbiyar Kilishi." Hansai ta girgiza kai, lallai wannan yarinyar wato ba ta tashi ba ma kenan duk dukan da na yi mata da asubahin nan. Laure ta kwashe da dariya, ai ni kam gara da Allah ya sa Zainabu ce uwar ɗakin Juwairiya, da ina faɗa miki tuni yarinyar nan za ta jawo mana masifa wacce za mu kasa fita, tsabar son jikinta. Jakadiya ta ce, "Haba, kun manta aikin da ta sha ne jiya da daddare, duk fa ita ce ta ɓare wannan ɗanyen waken." Jakadiya ta sake kallon Laure da ke faman wanke-wanke ta ce, "Ke Laure, tashi ki je ki sanar mata saƙon uwar ɗakin tata." Lokacin da Laure ta shige ɗakin, Juwairiya ta hango a kwance a kan tabarmar kaba, ta yi ɗaiɗai tana ta kwasar bancinta hankalinta kwance. Don tsaf ta manta da wani ɗaurin auren da ake yi a cikin masarautar. Laure ta shiga tashinta, "Juwairiya, maza ki tashi." A firgice ta farka tana goge idanunta da.
Yake cike da bacci. Laura ta ce, "Ai sai ki tashi, don yanzu uwar gidanki ta bugo, yanzu uwar gidanki ta ce ta aiko ta sanar miki ki same ta a sashen Gimbiya Kilishi." Ai tun kafin Laura ta rufe baki Juwairiya ta miƙe da sauri ta zari gyalenta ta yi waje da gudu. Duk kiran da Laura ke yi mata bai sa ta tsaya ba, gudu take yi sosai don shaf ta manta da maganar da suka yi jiya ita da Zainaba. Yau ta shiga uku, me ya same ni haka? Wane irin bacci ne na yi haka? Oh Allah, abin mamaki tana zuwa sashen Gimbiya Kilishi ta tarar da sashen wayan babu kowa a wajen, duk kuwa da cikar da masarautar ta yi a yau. Ta ƙarasa ciki tana kalle-kalle ko za ta ga Zainaba, tunda ta ce kayan biki za su zo amsa a wajen Gimbiya Kilishin. Tana faman leƙe-leƙe kawai ta ji kamar wani ana ƙoƙarin shigowa. Tsoro ne ya kama ta sosai, don kuwa ta san idan har aka kama ta a ciki ba tare da Zainaba ba kuma babu kowa a cikin sashen, to kashinta ya bushe. Bayan wani lalube ta ɓoye jikinta tana yana tsananin rawa. Sai addu'a take yi Allah ya sa ba Gimbiya Kilishi ba ce ta shigo, ita tsoron matar take yi. Bata ankara ba sai jin takun mutum ta yi kawai. Bugun zuciyarta ne ya linku, ta dafe ƙirjinta. Ganin inuwar mutum a gabanta ya sa ta rantsa ido gam don ta saddaƙar ma aikin gama ya riga ya gama. Shi kuma Yarima Jalal mamaki ne yake yi ganin inuwar mutum a cikin labule. Don kuwa ummansa ta shaida masa ta kori kowa daga sashen nata don kawai ya je ya yi shirinsa, tunda nashi sashen a cike yake da 'ya'yan sarakuna abokan da suka zo ɗaurin auren. Bai ɓata lokaci ba ya yaye labulen cikin zafin nama, idanuwansa ne suka ci karo da wata kyakkyawar fuska mai ɗaukar hankali, gabansa ne ya ji ya faɗi, haka kuwa ya ci gaba da tunaninsa ya tsaya tsak lokaci guda. Jinin da ke jikinsa ma ya daskare waje ɗaya, haka gangar jikin shi. Juwairiya kuwa ganin an yaye labulen sai ta buɗe idanuwanta da suka fara cikowa da ƙwalla. Ganin Yarima Jalal a gabanta sai ta dafa ƙirjinta. Abin da ya ba ta mamaki shine ganin ba shi da niyyar hukunta ta yake ba, sai ma wani kallonta da yake yi. Hakan ne ya sa ta yi saurin zubewa a ƙasa ta ɗan durƙusar da kanta. Yarima kuwa bai san lokacin da ya bi ta ƙasan ba, shi ma yana mata wani irin kallo da ta kasa gane na menene shi. Can ta bi ƙwayar idonsa ta fahimci fuskarta yake yi wa wannan kallon. Ai da sauri ta zare ido tana saka hannayenta ta shafi fuskarta. Ta ji fa yau na shiga uku na. Haka na fito ban sa wannan tabon da aka yi min ba kenan. Ta miƙe da saurinta jiki na rawa ta gudu ta yi waje, hankalinta a matuƙar tashe. Shi kuwa Yarima sai dai kawai ya ga bata wajen don ya lula cikin wata duniyar daban ta tunani. Da sauri ya miƙe ya bi bayanta, amma ina, bai ga ko ƙeyarta ba a wajen. Ya dafa ƙirjinsa da ke bugawa. Me ya faru da shi yanzun nan? Wace ce wannan aljanar yarinyar? Ya lumshe ido yana tuna kyakkyawar fuskarta kafin ya shige ƙuryar ɗakin mahaifiyarsa yana tuɓe kayansa yana murmushin da shi kansa bai san yanayin shi ba. Juwairiya kam kai tsaye rumfar bayi ta koma cikin saurinta. Allah ya taimake ta duk babu jama'a a wajen. Suna can madafa. Ta shige ɗaki ta zube a ƙasa tana jin ƙirjinta yana ta bugawa. Idan Yarima ya gane ta fa, idan ya gano taban ƙarya take yi fa. Ta dafe kanta sannan cikin ƙanƙanin lokaci ta maida taban da ke jikin fuskarta sannan ta sake ficewa. Tana shiga sashen Zainaba ne ta zube a ƙasa tana neman afuwa. Zainaba da ta zama cikakkiyar budurwa mai kyau da aji, ta saki murmushi. "Ina tunanin kin manta da yau bikin Yaya Jalal ne ko?" Juwairiya ta yi ƙasa da kai. "Na sani ranki shi daɗe, a gafarce ni." Zainaba ta murmusa, "Babu laifi, tashi mu je sashen Fulani." Ko da suka zo shiga lokacin shi ma Turaki yake ƙarasowa, sauri ne mai cike da kamala, sam yanayinsa ba kamar na Yarima ba ne, don kuwa kullum shi kan fuskarsa ɗauke take da fara'a. Yana ganin su ya saki murmushi ya ce, "Gimbiya da ƙawarta," don haka yake kiransu. A tare suka yi murmushi kafin Juwairiya ta yi ƙasa da kanta ta gaisar da shi. Ya amsa a sake sannan suka shige ciki a tare. Ƙarfe 5 na yamma dangin amarya suka iso daga Adamawa.
Gimbiya Kilishi tare da Mai Martaba da Fulani ne suka taho tare domin taro su. Bayi kuma suna ta 'yan kiɗe-kiɗensu. Bayan awa ɗaya da aka ba su don hutawa da cin abinci, sai aka fito kuma babban fili inda aka shirya musu babban liyafa. Zainaba ta kalli Khadija da ke taɓa baki tana yatsuna fuska. Ke wai har yaushe za ki yi wayo ne? Da ajinki ki zauna ana miki rashin mutunci. Khadija ta shagwaɓe fuska. Ai kin san dai Yaya Jalal mijin mace huɗu ne ko? Sannan kowa ma ai ya sani auren haɗi ne aka yi mishi. Juwairiya ta girgiza kai don kuwa har ta soma gajiya da surutan Khadija, kullum ba ta da abin magana sai ta Yarima. Ta taɓa baki ita kam ko a ƙafa aka ɗaura mata shi kwancewa za ta yi. Yadda ta tsani girman kanshi da shegiyar gadara irin tashi. A tare suka miƙe bayan aiko musu da saƙon cewa za a fara liyafar. Khadija ta banka wa Juwairiya harara. Ke ina za ki? A hakan za mu tafi da ke a sake tsorata Jalal ɗin ko? Zainaba ta ɗaura fuska. Kin ga Khadija, ba na son shishshigi. Abin da ya faru da daɗewa shi kenan, kin dinga maimaita shi kenan. Khadija ta ce haba Zainaba, kalli fa shigar taki. Shigar ta ki gani, ga fuska kuma a ƙone. Zainaba ta bi Juwairiya da kallo. Ita ba ta damu da tabon da ke cikin fuskarta ba, amma kayan ne to irin ko irin su Jakadiya ma da uwar soro da dubu, ai ba sa saka irinsu suke yi ba. Zainaba ta koma ɗaki, ta fito da wata jar atamfa, ta miƙa Juwairiya ta amsa, ki canja zuwa waɗannan. Juwairiya ta zare ido ta nuna kanta. Khadija ta ce da da wa muke idan ba da ke ba. Juwairiya ta amsa a sanyaye sannan ta shiga ta sanyo kayan. Haka Juwairiya ta shiga ta amsa a sanyaye ta shiga ta sanyo kayan. Tana fitowa suka bi ta da kallo. Duk da doguwar riga ce a jikinta, amma sai da shape ɗinta ya bayyana. Ita kanta sai da ta yi mamakin irin dirinta, tunda take ba ta taɓa saka kaya irin waɗannan ba. Ko kaɗan ba ta so ta saka kayan ba, amma babu yadda za ta yi, tunda ba za ta iya musawa hakan ba. Khadija ta taɓa baki, babu laifi, nan kuwa kishi take yi ma a ciki. Zainabu kanta sai da ta tsorata ganin canjawar da Juwairiya ta yi, amma da ta dake kawai ta ce mu je. Wuri ya yi wuri, mutane kamar ba gobe. Su Khadija suka zauna a inda aka tanadar domin su. Juwairiya kuwa ta koma layin 'yan uwanta bayi, sai kalle-kalle take yi kada su ummanta su ganta da wannan shigar. Taro ya yi taro, an ci an sha, an yi wasanni sosai kala-kala, sai wajejen ƙarfe 10 na dare sannan aka tashi. An kai amarya sashenta da ya ji gyara cikin tsari na gargajiya. Surayya an sha wanka cikin turare ga turaren jiki, kuyangi na ta yi mata ƙamshi ko magana ma ba ta yi. Taro ya yi taro, an ci an sha, an yi kuma wasanni sosai. Sai wajen ƙarfe 10 na dare sannan aka tashi aka kai amarya sashinta da ya haɗu da gyara sosai. Tana nan a zaune bayan tana ta kai gyara ta cikin ɗakin, sai ji suka yi ana sanar da shigowar Yarima. Ta kalle su fuskar nan tata a ɗaure ta ce ku fita ku dukanku. Jiki na rawa su duka suka fice da saurinsu. Da sauri ta sake gyara fuskarta tana ƙoƙarin rufe fuskarta ta ji shigowar ango. Yarima cikin ƙasaita ya ƙarasa gaban gadon yana binta da kallo. Ya rasa dalilin da ya sa mahaifiyar shi ta matsa a kan ya amince da wannan auren yarinyar nan. Shi dai ya san ko da ya fara ganinta lokacin da Mai Martaba ya matsa masa a kan ya je zance don su fahimci junansu kwata-kwata ba ta yi masa ba. Tunawa da wannan kyakkyawar fuskar da ya gani ɗazu ne. Ya ce wace ce ita, a ina kuma zai sake ganinta? Surayya da ke lulluɓe ta ji wani irin haushi ya turnike ta. Me haka zai wani shigo ya zauna shiru kamar ya manta da an yi ajiyarta? Tsaki kawai ta ja ya ce ni kike yi wa tsaki ta ji an faɗa da murya cike da gadara da ƙasaita. Zaro ido ta yi, don kuwa duk a tunaninta a cikin zuciyarta ne ta yi tsakin. Shiru ta yi masa tana rintsa idonta. Yarima ya miƙe tsaye ce, na ga alamar tun ba a kai ki ko'ina ba kin fara raina ni ko? Surayya ta shiru tana jin haushin kanta da ta bari har tsakin da ya fito fili.
Yarima ya ja guntun tsaki sannan ya ce, "Ba na magana a share ni, kin gane?" Surayya a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya sake taɓa baki. "Buɗe fuskarki." Ta saka hannu a nutse ta yaye lulluɓinta. Yarima da ke tsaye a gabanta ya ƙura wa fuskarta ido, ko kaɗan bai ji kwatankwacin abin da ya ji ɗazu ba, to me yasa? Ya ɗan ja tsaki ya ce, "Ya sunanki ma?" Surayya ta ji wani irin abu ya turnuƙe mata wuya. Me sunanta ma? Dama bai ma san sunanta ba kenan, amma ai ko da suka je gidansu ta tabbata ya ji sunanta. Ta ɗan ɗaure fuska, "Baka san sunana ba ashe?" Yarima ya shafa sajen da ke kwance a fuskar shi. "Tambaya kike ko mamaki kike yi?" Surayya ta ɗan murmusa, "Idan na ce maka duka biyun ai ban yi laifi ba." Yarima da ya fara gajiya da maganar ya ce, "Ba na son ana maida min da tambaya da wata tambayar." Surayya ta ɗan ɓata taɓe baki. Wannan mutumin kawai akwai ma son mulki. "Sunana Surayya," ta faɗa tana kafe shi da ido. Ya ɗan gyaɗa kai, "To Surayya, ɗan matsa min na kwanta ni ma." Ya yi magana yana ƙarasawa gefen gadon. Surayya haushi ne ya kama ta, wani irin daren farko ne haka ta matsa mishi. Ba shi da ma niyyar yin komai ma kenan. Ita dai ba haka ta ji ana faɗin daren farko ba. Tana kallon shi ya rage kayan da ke jikin shi ya zo ya tsaya yana mata wani irin kallo da ido. "Ke nake jira fa." Surayya ta ja gefe da sauri. Yarima ya hau ya kwanta yana rintsa idon shi. Duniyar tunani ya tafi, me yasa yake jin haka ne? Ko don baya son yarinyar ne? Ya ɗan buɗe idonsa, ya san cewa gobe dole ne Gimbiya Kilishi ta turo a duba mata ko wani abu ya shiga tsakaninsa da Surayya, tunda haka al'adar take. Ya sake rintsa ido, baya jin zai iya kwanciya da yarinyar nan a yau. Tunani kawai yake yi har bacci mai daɗi ya ɗauke shi, cike da mafarkin wannan kyakkyawar fuskar da ya gani. A wajen Juwairiya kuwa, bayan taro ya tashi suka taho tare da Zainaba. Suna tafiya Juwairiya ta ji kamar takun wani a bayansu. Ta kalli Zainaba a tsorace, ita ma kanta Zainaba haka jikinta ya bata. Da sauri Juwairiya ta jawo Zainaba suka ɓoye bayan wata bishiya. Zainaba ta yi ƙasa da murya, "Waye yake bin mu?" Juwairiya ta girgiza kai, "Ni ma ban sani ba ranki ya daɗe." Zainaba ta matse hannun Juwairiya cikin nata ta ce, "Yanzu ya za mu yi, mun shiga uku." Juwairiya ta jawo wani itace da ke riƙe tana jira wanda ke bin nasu ya ƙaraso wajen ta buge shi. Tafiya yake yi yana waige-waige. 'Yan matan da ya biyo daga wajen taron yake neman inda suka shiga ne. Bai yi aune ba sai ya ji saukar itace a bayan shi. Matsa bakinsa ya yi ya juyo yana musu kallon mamaki. Gaba ɗaya jikinsu rawa yake yi. Zainaba ce ta yi saurin cewa, "Waye kai? Me yasa kake bin mu?" Mustapha ya ɗaga hannunsa irin saranda ɗin nan ya ce, "Ku yi haƙuri 'yan mata, dama zuciya ce kuka taho da ita shi ne nake bin ku domin na amso kayata." Kallon juna suka yi, Juwairiya ta shiga gaban Zainaba. Wai ita nan tana kare ta ne ta ce, "Malam, ka san kuwa da wa kake magana? Gimbiya Zainaba ce fa ɗiyar sarki kamar uwar kuma uwar ɗakin Juwairiya." Mustapha ya ce, "Madalla, yanzu zan samu nutsuwa tunda na ji sunan masoyiyar tawa Zainaba." Da kallo suka bi shi balle Zainaba da ke ta leƙowa tana ƙarewa fuskar shi kallo. Kyakkyawa ne shi, ba baƙi ba kuma shi ba fari ba, yana da tsayi sosai. Juwairiya za ta yi magana Zainaba ta dafa ta. Mustapha ya ce, "Gimbiya ta, Allah ya sa wani bai min shigar sauri ba." Ya faɗa haɗe da karkace kanshi. Zainaba ba ta san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba, sannan ta girgiza kai cike da kunya, ta juya da gudu ta yi gaba. Juwairiya cike da mamaki ta bi bayanta. Da safe Juwairiya na gani a zaune, Laure na yi mata tsifar kanta. Laure ta ce, "Ke dai yarinyar nan an yi ƙazama, wallahi kitso sai ki bar shi har kusan wata ɗaya, ga shi Allah ya ba ki gashi kuma kwata-kwata ba kya kula da shi. Wai ni yaushe rabon ma da ki wanke shi ne?" Laure jin ita kaɗai take ta zancenta ya sa ta ɗan Kai mata duka, ba kya ji na ko? Juwairiya ta kai hannu wajen da Laure ta dake ta, ta turo baki. Haba Gwaggo Laure, ina jin ki fa. Laure ta ce ƙarya kike yi, wai tunanin menene ne kike yi haka? Juwairiya ta ce babu komai, sai kuma ta miƙe da sauri tana ƙwace kanta daga hannun Laure. Gwaggo Laure, ina zuwa. Ta shiga ɗaki ta shirinta ta fito da gudu ta hanyar sashen Zainaba. Tana shiga ta tarar da ita a tsaye. Da sauri ta ƙarasa wajenta ta ce lafiya ranki ya daɗe? Zainaba ta sauke ajiyar zuciya, yauwa dama ke nake jira, ta zauna ki ji. Juwairiya ta zauna tana sauraron ta. Zainaba ta ce ɗazu wannan saurayin ya turo min da wasiƙa. Juwairiya ta saki murmushi. Me ya ce ranki shi daɗe? Na san dai da gani son ki yake yi ko? Zainaba ta rufe fuskarta wai haka ya ce. Juwairiya ta yi dariya ƙasa-ƙasa don ta lura uwar ɗakin tata ta fara zamewa, zurmawa da yawa. Zainaba ta gyara zamanta sannan ta buga tagumi. Amma kin san me ya ce? Juwairiya ta gyara zamanta ita ma ta ce a'a ranki ya daɗe. Sai kin faɗa min. Zainaba ta turo baki. Wai idan na amince masa to na je da fulawa na same shi a zaure. A zaure na biyu yana jira na kafin su tafi. Juwairiya ta yi murmushi, kada ki damu ranki ya daɗe. Akwai wani fure mai kyau da su Basira suke cirowa, zan samo miki shi. Zainaba ta yi murmushi. Yauwa Juwairiya, yi maza ki je to. Juwairiya na murmushi ta miƙe ta fita. Sashen Hamza ta nufa. Dan a nan ne Yasira take aiki. Ta jawo ta waje ta tambaye ta ina take ciro furen. Yasira ta zaro ido, Juwairiya yaushe rabonki da ki ganni da wannan furen? Yanzu fa kin san an tare sashen gaba ɗaya. Juwairiya ta ce wai dama sashen waye? Yasira ta ce sabon sashen matar Yarima Jalal ne. Juwairiya haka nan ta ji gabanta ya faɗi, ta juya kawai ta yi gaba. Tsaye ta yi a ƙofar shiga sashen, tunani take yi ko ta shiga ko kada ta shiga ba. Saboda ita ba ta son ko kaɗan ta haɗu da Yarima. Leƙe ta yi karab ta hango itaciyar furen kuma akwai da yawa a jiki. Ta ja numfashi sannan kai tsaye ta yi wajen tana waiwayen bayanta. Yarima Jalal ne a tsaye a gaban Surayya da ke ta kwasar baccinta a takure. Ya ƙura mata ido ko tunanin me yake yi oho. Haske ne ya gani yana ratsuwa ɗakin daga windo. Yana taɓa fuskarta. Juyawa ya yi ya zo gaban windo ɗin yana ƙoƙarin rufe labulen ya hango ta. Ɗauke kai ya yi da sauri don kuwa ƙonannen sashen fuskarta ya ci karo da shi. Zuciyar shi ya ji ta ɓaci, ya tsani yarinyar can, baya son ganinta saboda gaba ɗaya tunzura shi take. Duk da zai iya ƙirga ganin da ya yi mata a masarautar nan, ya juya kawai ya fita a fusace don bai ga me ya kawo ta sashin ba. Yana fitowa bayin da ke tsaye a bakin ƙofar suka shiga gaishe da shi, bai amsa musu ba kawai ya yi waje abin shi. Juwairiya ta ciro furen ɗaya mai kyau sosai. Ta kai hancinta tana shaƙar ƙamshinsa mai sanyi. Ta tabbatar dole ne Zainaba ta yaba da idan ta ga irin wannan furen mai kyau. Har ta juya za ta fice ta ji an ce me ya kawo ki nan? Da sauri ta tsaya cak, cikin ƙasaita ya ƙarasa gabanta yana yatsuna fuska. Juwairiya ta zube ƙasa tana sinne kai. Ta san babu abin da ya tsana kamar ganin fuskarta. Ta tsaya tana mai inda-inda tana cewa dama. Yarima ya daka mata tsawa, ki buɗe baki ki yi min magana. Ba na hane ki da nuna wannan fuskar taki a inda kika san ina nan ba. Juwairiya ta ce afuwa ranka shi daɗe, uwar ɗakina Zainabu ce ta umarce ni da na samo mata wannan furen. Ta nuna masa furen da ke hannunta. Yarima ya taɓa baki. Ba a ce min ɓace min da gani. Yana gama faɗa haka ya juya ya tafiyar shi. Juwairiya ta bi bayansa da harara sannan ta miƙe ta kakkaɓe jikinta ta yi gaba. Tana shiga sashen Zainaba, ta ganta a tsaye ita kaɗai sai Safa da Marwa take yi a cikin ɗakin ta kasa zama. Juwairiya ta miƙa mata furen da ke hannunta ta amsa tana sakin murmushi mai ƙayatarwar gaske. Gaskiya furen nan ya yi min kyau sosai, sai dai akwai wata matsala kuma Juwairiya ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Juwairiya ta ce matsalar me kuma ranki ya daɗe?
Zainaba ta girgiza kai. Ɗazun ne Fulani ta aiko min da saƙon cewa kada na fita ko'ina, za ta aiko min da wata mai magani ta duba ni a kan yawan ciwon cikin nan nawa da nake fama da shi. Kin ga kuma kin san halin Fulani, har fa wani bawa ta ajiye a ƙofata wai don kada na gudu saboda ba na son magani. Yanzu ya za a yi na fita kenan? Juwairiya ta ɗan yi tunani kaɗan sannan ta ce, inda ranki ya daɗe ba za ta damu ba, ina da shawara. Zainaba ta ce, da gaske? Juwairiya ta gyaɗa kai. Zainaba ta ce, faɗi mu ji. Juwairiya ta ce, ko na je na sanar da shi ba za ki iya fitowa ba, shi ɗin ya zo nan. Zainaba ta zara ido. A'a, ba na so ya zo nan Juwairiya. Ta ƙarashe magana a shagwaɓe tana kallon Juwairiya. Can kuwa ta ce yauwa, ta sa hannu ta ja Juwairiya zuwa ɗakinta. Cire, ta faɗa kai tsaye. Cike da mamaki Juwairiya ke kallon ta, me zan cire ranki ya daɗe? Zainaba ta nuna kayan da ke jikin Juwairiya, cire kayanki ki bani. A tsorace Juwairiya ta ce, ki yi haƙuri ranki ya daɗe amma. Zainaba ta yi dariya ta ce, ina nufin ki tuɓe min ba don na ga jikinki ba. A'a, so nake na saka kayan mu yi canjen kaya, kawai kin ga babu wanda zai san ni ce na fita ba ke ba ko? Juwairiya ta gyaɗa kai, wato wayo za ki yi wa Fulani ko? Amma idan aka kama mu fa, gaskiya tsoro nake ji. Zainaba ta murmusa ta ce, kada ki damu, ba zan jima ba zan dawo, ke dai kawai ki cire kayanki ki bani. Juwairiya a sanyaye ta cire kayanta, Zainaba ma ta cire nata ta bata. Juwairiya ta bi kayan da kallo, ta ina za ta saka waɗannan kayan? Ta girgiza kai ta ce, ranki shi daɗe, ba ni da matsayin da zan saka waɗannan kayan naki. Zainaba ta harare ta. Kai umarni nake baki, ki saka su yanzu yanzun nan, Juwairiya ta amsa a tsorace. Tana kallon Zainaba, ba ta nuna wani ƙyama ba ta saka kayan nata, tana dariya ta ce, lallai ke kam wannan kayan naki ashe walawa kike yi a ciki sosai. Ta faɗa tana jujjuyawa cikin ƙatotuwar rigar Juwairiya. Juwairiya dai da kallo kawai take bin ta. A sanyaye ta saka kayan ita ma, atamfa ce riga da zani sai wata alkyabba ja da ruwan madara. Ita kanta ta yi mamakin yadda kayan suka amshe ta. Zainabu ta bi ta da kallo, lallai Juwairiya Allah ya yi mata baiwa da yawa, sai dai kawai yanayin da ta tsinci rayuwarta ne. Zainabu ta ce, to ni na tafi. Ta ɗauki furen tana sake faɗin, babu wanda zai gane ni ce ko? Ta saki murmushi ta yi gaba. Juwairiya ta zauna a takure tana tunani, idan wani ya shigo fa? Yanzu ta san tabbas kashinta ya bushe. Motsin da ta ji ne a waje ana sanar da shigowar Turaki ya sa ta saurin komawa shimfiɗar Zainaba ta kwanta haɗe da juya bayanta ta rufe rabin fuskarta. A tsanake ya shigo cike da takunsa yana mamakin rashin ganin Juwairiya da bai yi ba. ‘Yan matan Fulani na ji mun kusa hutawa da jinyar cikin nan naki ko? Ɗazu Fulani ke sanar min an kawo mai magani daga cikin Katsina. Juwairiya ta yi wuƙi-wuƙi da ido ba ta so ko ƙwaƙƙwaran motsi ta yi Turaki ya gano ita ce. Turaki ya zauna yana mamakin shirin da Zainaba ta yi masa. To wai ko barci take ne? Yana wannan tunanin ne ya miƙe har ya kai bakin ƙofa. Ya ce, ko ina ƙawar tata ta yi oho? Juwairiya na jin fitarsa ta sauke ajiyar zuciya sannan ta miƙe zaune. Sai a lokacin ta tuna a inda take zaune, wato a kan kilisar Zainaba ne. Ta miƙe da sauri ta sake kallon shigarta, tabbas ba ta taɓa saka kaya irin waɗannan ba. Ta ɗan murmusa, za ta so ummanta da su Jakadiya su ganta a cikin wannan shigar. Wani tunani ne ya zo mata da sauri na ga ta shige ɗakin Zainaba ta ɗauko madubi tana kallon kanta. Ita kanta wani lokacin idan ta ga fuskarta a haka tsoro take ba ta. Hannu ta sa a hankali ta fara goge taban har kyakkyawar fuskarta ta bayyana. Ta ƙura wa fuskarta ido. Motsi ta ji daga falon. Da sauri ta miƙe jiki na ɓari ta fito zuwa falon tana leƙe. Sai ji ta yi bawan da ke waje yana ɗaukar izinin Zainaba don zagawa bayan gida. To kawai ta faɗa. Sannan ta ce, wai ina Zainaba ta tsaya ne ta yi maganar kamar ta fashe da kuka. Gani ta yi ta ɗan jawo hular alkyabbar ta rufe rabin fuskarta tana faɗin, dole ne na je na dawo da ita tun kafin asirin ya tonu. Ba tare da wani tunani ba ta yi waje da saurinta. Surayya na tashi daga bacci ta ga wayan babu Yarima a ɗakin. Tsaki ta ja cike da takaici, wai yau ita ce Gimbiya Surayya ake wulaƙantawa har haka, wulaƙancin ma wai daga ɗa namiji. Ta juyar da ƙwayar idonta tana tuna irin samarin da ke tururuwa a wajen neman aurenta, amma ga shi saboda wata tsohuwar abokantaka da ke tsakanin mahaifinta da mahaifin Yarima Jalal an kawo ta nan sai wulaƙanta ta ake yi. Ta kalli shimfiɗar gadonsu cike da takaici. Ta tabbata duk bayan da za su shigo da kuma 'yan uwanta da za su zo mata bankwana, to gulma ce za ta kawo su don ganin yadda daren farkon ta da Yarima ya kasance. Abu ɗaya da ta tsana a rayuwarta shi ne a ga kamar ba ta isa ba. Ba ta son ko kaɗan a raina ta saboda ta mallaki komai a rayuwarta. Tana da kyau, ga ta ɗiyar sarki, yanzu kuma matar Yarima mai jiran kujerar mulki. Wani tunani ne ya zo mata, ai da sauri ta miƙe ta tuɓe duka kayan da ke jikinta tas, sannan ta sa hannu ta hargitsa shimfiɗar gadon, ta ɗauko 'yar ƙaramar wuƙa da ke cikin tiren firij ɗin da aka kawo mata. Ta hau kan gadon ta sa wuƙar a ɗan yatsanta tana rintsa ido. Ta caka a kanta wuƙar kaɗan sannan ta samo jinin ta da ke ɗiga ta shiga shafawa a wani ɓangaren gadon. Yamutsa gashin kanta ta yi da ya sha gyara sannan ta ja bargo ta rufe kanta tana kuka ƙasa-ƙasa. Yarima ya yi kaɗan ya jawo mata raini, dole ne ta nuna masa wace ce Surayya. Bayi ne tare da Yakumba da suka shigo ɗakin da Jakadiya a bayansu. Ganin halin da take ciki ne ya sa duk suka saki murmushi, muryarsu suna gyaɗa kai cike da gamsuwa. Yakumba ta ƙarasa wajenta ta ɗago ta zuwa jikinta. Sannu Surayya, sannu uwar gidan Yarima Jalaluddin. Ai duk mace idan ta yi aure dole ne ta fuskanci wannan daren farin ciki, amma daurewa za ki yi, kin ji? Surayya da ke ɓoye kanta ta gyaɗa kai, Yakumba ta ciro zanin shimfiɗar ta miƙa wa Jakadiya da ke ta gyaɗa kai cike da farin ciki. Lallai Yarima an girma. Jakadiya na amsar zanin da saurinta ta ƙarasa sashen Gimbiya Kilishi don aiwatar da umarninta. Uwar soro na ganin Jakadiya ta ƙaraso sai washe baki take yi. Ya sa ta yi saurin zuwa wajen faɗan isowarta cikin kirarinta masu tsada. Gimbiya Kilishi na a kishingiɗe Jakadiya ta shigo tana bayyana mata zanin da ke hannunta. Wani irin murmushi ta saki, Jakadiya ta ce, "Gimbiya uwar gidan mai martaba, ina miki albishir da a daren jiya Yarima ya zama cikakken namiji." Kilishi ta gyaɗa kai cike da gamsuwa ta ce, "Wannan albishir naki Jakadiya ba ƙaramin farin ciki ya saka ni ba. Don haka ina so ki samu shamaki a baki azurfa 10 a matsayin tukwicinki." Guda Jakadiya ta saki, Hansai da ke zaune kusa da Kilishi ta taya ta, sai murna suke yi. Ni kuwa Afra na ce o abin da mamaki. Mustapha ya daɗe a tsaye a babban zaure yana jiran zuwan Zainaba. Shiru sai da abokinsa ya zo ya sake sanar da shi cewa shi kaɗai ake jira su tafi rana ke yi. Ya cire rai ƙwarai da zuwanta, har ya juya zai fito ya hango wata ta tunkaro wajen, sai dai shigarta kawai ya nuna masa ba ita ba ce. Yana fitowa tana ƙarasowa wajen. Ta yaye lulluɓin da ke kanta tana sauke numfashi sosai saboda tsabar gudun da ta sha. Mustapha cike da mamaki ya bi ta da kallo, wai dama ke ce haka? Zainaba ta gyaɗa masa kai sannan ta fito da furen da ta ɓoye a cikin riga ta miƙa mashi. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi, ya sa hannu ya amsa sannan ya ce, "Na gode ƙwarai da kika amshi tayin soyayyata, ina miki alƙawari a kan ba za ki yi da na sani ba gimbiyata." Zainaba ta rufe fuskarta cike da kunya tana murmushi. Mustapha ya ce, "Duk da baki damu da sanin suna ba na ba, bari na yi miki karambanin faɗa miki.
Zainabu ta buɗe fuskarta tana kallon shi kafin ta ce, "Kawai ka riga ni faɗa ne, amma ni ma yanzu nake shirin tambayar ka." Mustapha ya gyara tsayuwarsa, "Ki ce ma har tunaninmu iri ɗaya ne kenan ko?" Zainabu ta yi murmushi kawai, ya ce, "To sunana Mustapha, ɗan gidan Wamban Kano ne ni, ina fatan matsayina ya kai da yin soyayya da ɗiyar sarkin Daura." Zainabu ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To na gode." A nan suka hau 'yar firar su sama-sama. Sai kuma mun haɗu a kashi na uku na cikin wannan labarin mai suna Rumfar Bayi insha Allahu domin jin yadda za ta kasance.